Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 78 na marubuciya Aishatu Abdullahi. Maganar ta ce ta maƙale ganin wanda suke zaune, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa na tsananin tsoro da fargaban shi. Allah ya sani tana masifar tsoron shi. Muryarta cike da tsoro da kuma kunya ta sunkuyar da kanta ƙasa, kana ta janye jikinta daga nasa tare da cewa, "Baba, ina yini?" A taƙaice ya kawar da kansa, kana ya ce, "Lafiya, mai jiki?" Kanta a ƙasa ta furta, "Alhamdulillah." Still ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ya Imran, ina wuni?" Cikin tsananin kishinta da tarin soyayyarta ya matsa dab da ita tare da sanya hannu ya ɗago fuskar ta, kana ya ce, "Niran, me yasa kike aikata haka? Shin baki san cewa shi ba muharraminki ba ne? A yanzu idda kike, baki da wata alaƙa ga kowane namiji har sai kin gama, sannan ya zama dole ki nisanta kanki da wannan mai laifin." Saurin girgiza masa kai ta yi yayin da idanunta suka cika da ruwan hawaye. Muryarta cike da rauni ta ce, "A yaya Imran, shi fa ba criminal ba ne. Kamar yadda kake zato, shi ne mataimakin shugaban sojojin birnin Cairo, wato NTR Malik Taufik Inkiya Boss. Ya yi basaja ne a matsayin ɗan ta'adda saboda wani aiki mai mahimmanci, amma shi sam ba mai laifi ba ne, kuma yanzu haka yana ƙarƙashin kulawar gwamnatin Najeriya." Saurin kallon ta Imran ya kana ya mai da kallonsa ga Sir Abdallah, wanda saukarsa kenan ya biya gidansa Abdallah suka taho. Sir Abdallah ya jinjina masa alamar tabbatarwa. Miƙewa Sir Abdallah ya tare da miƙawa boss hannu, cikin yanayin maganarsa mai cike da izza ya furta, "Congratulations once again, ina maka fatan samun sauƙi." Lallausan murmushi boss ya sakar mishi tare da faɗin, "Na gode, aboki." Imran kuwa tsabar baƙin ciki da wani irin azababben kishi, kana da yanda zuciyarsa ke bugawa, ya taɓa baki tare da juyawa ya fice tamkar zai tashi sama. Da kallo suka bi shi. Nina kuwa muryar tana rawa ta matsa dab da Sir Abdallah da baki ɗaya hankalinsa ke kan wayarsa, durƙusawa ta yi gabansa tare da lumshe idanunsa. Hawayenta suka ɗaga a kan ƙafarsa, hankali ta ce, "Ya Abdallah, barka da warhaka." Kamar yadda kujerar da ke wajen bai amsa ba, kazalika shi ma bai amsa ba. Cikin rauni da bugawar zuciya ta ɗaura tafin hannunta a kan kafaɗar shi tana murzawa yayin da hawayenta ke ci gaba da sauka a kan ƙafa. A raunane ta ce, "Ka yi haƙuri." Da wani kallo ya watsa mata tare da cewa, "Me kika yi min da kike bani haƙuri?" Kai ta girgiza tare da faɗin komai ma. Uffam bai ce mata ba, ya ci gaba da latsa wayar shi. Gyaran murya Baba ya wanda ya sa suka mai da idanunsa gare shi, cikin sauke numfashi ya kalli boss tare da cewa, "Da farko ina yi maka jaje kan abubuwan da suka faru, sannan ina taya ka murna bisa ga nasara da kuma ƙarin girma da ka samu. Kana ina godiya bisa ga taimakon da ka yi wa ‘yata." Ya fesar da numfashi tare da kallon Nina da har zuwa lokacin ke durƙushe gabansa Abdallah da idanunsa ke limshe, kana ya ce, "Insha Allahu yau za mu koma gida da kyauta tunda akwai masu kula da kai, mu za mu koma garinmu." Saurin kallonsa boss ya kana ya kalli Nina da ita ma ta mai da idanunta zuwa gare shi, cikin raunin murya ya furta, "Yau kuma?" Kai Baba ya jinjina tare da faɗin, "Eh, insha Allah." Still muryarsa cike da rauni ya miƙe tare da zuro ƙafafunsa ƙasa, kana hawayensa na kan gado ya ce, "But ya yi wuri, Baba." Numfashi Baba ya fesar tare da girgiza kai, kana ya ce, "Bai yi wuri ba, Malik. Tsawon sati 3 muna tare, ya kamata mu koma gida." Ya yi da maganar tare da miƙewa a natse. Sir Abdallah ya zura wayarsa cikin aljihu, kana ya miƙe tare da baiwa boss hannu suka yi musabaha. Kallon Nina Babe babu walwala tare da shi ya ce, "Wuce mu tafi." Miƙewa ta yawa yana taruwa a kurmin idanunta, Kana ta kalli boss tare da faɗin, "Sai wata rana." Lumshe idanunsa ya tare da fesar da numfashi a sanda suka fice. Cikin wani irin kasala mai cike da kewa take ɗaga ƙafarta, ko wani taku ɗaya ta yi, ji take tana nesanta kanta ne gare shi. Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke a sanda suka isa jikin motar. Kallon Baba ta yi, kana muryar tana rawa ta ce, "Baba, na manta wayata, bari na ɗauka." Kallon gefen ido Sir Abdallah ya mata tare da buɗe mazaunin direba ya shiga. Baba kuwa cikin tsira mata idanu ya ce, "Kada ki daɗe, kin ga dai rana ta fara." Kai ta gyaɗa, kana ta juya cikin sassarfa ta nufi ɗakin. Cikin sauri boss da ke dafe da kanshi, kana idanunsa cike da ruwan hawaye, ya saurin ɗago kanshi. Nina kuwa faɗa jikinsa ta yi, kasancewar jikinsa ba ƙarfi ya sa ya faɗi da baya yayin da take kwance saman ruwan cikin shi. Hannunsa ya sa tare da zagaye ta, kana ta matsa fuskar shi dab da nata tare da faɗin, "Kar ki tafi ki bani, Black Diamond, ina son ki. Kin fi min komai a rayuwata." Ya limshe idanunsa, hawaye suka zuba kan kuncinta, kana cikin rauni ya ci gaba da faɗi, "Ke ce duniyata, idan har kika bar ni rayuwata za ta kasance cikin ƙunci. Kada ki bada ƙofar da za a raba mu komai ƙanƙantarta." Kanta ta kwantar kan faffaɗan ƙirjinsa yayin da hawaye ke sauka a kan faffaɗan ƙirjinsa, yayin da shashshekar kukanta ya shiga ratsa kowane ɓargo da tsokar da ke bin jinin jikinsa. A hankali a hankali yake kallonta, dukansu hawaye na fitowa. A can ɓangaren Baba kuwa, ganin an ɗauki kusan minti 30 babu Nina, babu dalilinta, ya sa ya fesar da numfashi tare da kallon Sir Abdallah. Da ya jingina bayansa da cikin kujera motar, idanunsa a limshe ya furta, "Bindi har yanzu bata dawo ba, ko dai za ka duba ta?" A hankali ya buɗe idanunsa da suka sauya launi, kana ya ce, "To," tare da buɗe murfin motar ya fita. Ba dan ya so ba, sai dan bai so ya yi masa musu. Cikin yanayin tafiyarsa na ƙirar jarumta da izza da ke ratsa sassan jikinsa ya nufi ɗakin. Yayin da yake wuce tarin sojojin da ke tsaron boss, a hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar. Da wani irin sauri ya rintsa idanunsa tare da kawar da kansa gefe. Kana cikin wata murya mai cike da izza da kaushi ya ce, "Idan kin gama ki same ni a waje." Ya yi da maganar tare da ficewa. Nina kuwa cikin tashin hankali, tsoro, fargaba, rauni gami da matsanancin kunyarsa, wanda bata taɓa jin makamancinsa a kan wani ba, shi take ji a kan shi. Janye jikinta ta yi daga jikin boss, hawaye suka zubo a kuncinta, a kasalance ta miƙe tare da rolling gyalen kanta. Boss kuwa cikin lumshe idanu gami da ƙaunar ta ya fesar da numfashi tare da tsira mata idanu, kana ya ce, "Matata, kar ki tafi." Uffam bata ce masa ba, ta juya cikin sassarfa ta bi bayan Sir Abdallah. Da tuni ya fice, wani irin haushinsa take ji, duk shi ya jawo mata wannan, har ta isa jikin motar tana share hawaye. Tsayawa ta yi ganin Baba a gidan baya. Cikin mutuwar jiki ta buɗe gefen mazaunin direba ta shiga ba tare da ta ce komai ba, ya yi wa mota key suka ɗauki hanya. Tunda ta shiga ta dukunkune kanta tsakanin cinyoyinta, hawayen da bata san dalilinsu ba ne suka riƙa zubo mata. Sir Abdallah kuwa hira suke taɓawa jefi-jefi a kan hanyar, wanda duk ya shafi matsalar tsaron ƙasar da kuma ta'addancin da ake yi. Misalin 4:15 motarsu ta yi fakin a ƙofar gidan Baba, cikin sauke numfashi ya motsa labbansa tare da furta, "Alhamdulillah." A tare suka buɗe murfin motar da Baba, kana suka fita. A natse ya jingina bayansa da jikin motar tare da tsirawa ƙofar gidan idanu, yana mai tuna ranar da ya fara zuwa unguwar. Zazzafan ajiyar zuciya ya sauke a karo na barkatai, jin har zuwa lokacin shashshekar kukanta bai tsaya ba, kasancewar gilas ɗin a buɗe. Baba kuwa ko kallonta bai yi ba, bare kuma ya rarrashe ta, cike da kamala ya ce, "Bundi, mu shiga daga ciki." Kai Sir Abdallah ya gyaɗa yana mai lumshe idanunsa ya bi bayan Baba cikin gida. Kai tsaye Baba ya nufi ɗakin sa da ke rufe, ya sanya key ya buɗe, kana ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa tare da kallon Sir Abdallah da ya tsirawa ƙasa idanu, a natse ya furta, "Bismillah, Bundi." Kai Sir Abdallah ya gyaɗa tare da zama daidai lokacin da Nina ta shigo cikin gida, yanda ya daidai da fitowar Maryam da kuma Mamawo da ke kan kujerun guragu. A razana Nina ta zara idanunta tare da ƙarasawa kusa da Mamawo, cikin sassarfa ta tsuguna gabanta cikin yanayin tashin hankali da ɗimuwa, riƙe da tafin hannunta tare da cewa, "Mamawo, me ya same ki?" Kasa furta komai Mamawo ta yi sai fashewa da matsanancin kuka da ta yi mai cike da rauni da tarin nadama. Cikin tashin hankali Nina ta mai da idanunta ga Baba da ya kawar da kai gefe, cikin shashshekar kuka ta ce, "Don Allah ku sanar da ni abin da ke faruwa da Mamawo, me ya same ta?" Still uffam Baba bai ce ba, kuma baya zaton zai ce wani abu. Cikin tashin hankali Nina ta girgiza Maryam da idanunta ke cike da ruwan hawaye, kana ta furta, "Don Allah ku ce min wani abu, me ya faru da Mamawo, me ya same ta, wai me yasa babu wanda zai bani amsa ne?" Numfashi Sir Abdallah ya fesar tare da sunkuyar da kansa a ƙasa cike da sanyi da kuma girmamawa ya furta, "Subhanallah, Baba, me ke damunta? Me kuma ya same ta? Naga kamar ciwon ya daɗe a jikinta." Ya yi da magana yana mai kallon Mamawo da ta yi wani irin rama, ƙafarta ya kumbura, kana baki ɗaya halittar fuskarta ya sauya. Cikin taɓa baki Baba ya kalli Mamawo da yake jin wani irin tsanarta da kuma tsanar alaƙa da ke tsakaninsu ya ce, "Bundi, yanzu sakariyar Ubangiji ba sai an je lahira ba, tun a duniya Ubangiji yake sakayya ga bayinsa ga duk wanda aka zalunta. Wannan matar da kake gani ba komai ba ne ke bibiyarta face sakayyar Ubangiji." Cikin rashin fahimta Sir Abdallah da Nina ke kallonsa yayin da Maryam ke kuka tamkar ranta zai fita. Baba kuwa cikin takaici ya ci gaba da cewa, "Tun kwanan mu 3 da zuwa Maiduguri na samu labarin cewa ta yi hatsari, ko da na bibiyi al'amarin ana aka ce min hatsari suka yi ita da ƙawarta Uwani, ita kan Allah ya yi mata rasuwa. Abin ya bani mamaki, sai daga baya da bakinta take sanar min cewa wai ta samu labarin Nina ta dawo, shine ta je ta yi mata kurciya, a nan kuma Ubangiji ya zartar da ƙudurinsa tare da nuna mata bata isa ta yi abin da Allah bai yi ba." Kuka Mamawo ta fashe da shi tare da haɗiye hannunta waje ɗaya ta mai da idanunta ga Nina, kana ta ce, "Nina, ki yafe min, hakika na zalunce ki na kuma cutar da rayuwarki. Na yi miki abubuwa marasa daɗi ma'ana wanda daga ƙarshe Ubangiji ya nuna min ikonsa a hanyata ta dawowa daga ƙulla miki sharri na haɗu da jarabawa." Lokaci ɗaya jikin Nina ya masifar sanyi, ta sake jinjina girman Ubangiji a ranta, tabbas idan ka riƙe Allah ba ka yi babu asara. Mamawo kuwa cikin zub da hawaye da tarin nadama ta ci gaba da faɗin, "Dubi yanda Ubangiji ya maida ni, yanzu ƙafata ta gama ruɓewa, dole yanke ta za a yi, kuma duka duka kaɗan ne daga cikin irin sakayyar Ubangiji da ya miki. Ki yafe min cutar da ke da nai ko da zan samu sauƙin abin da nake ji." Kasa furta komai Nina ta yi yayin da wani irin kuka mai cike da rauni tare da sake jinjina girman Ubangiji kubce mata yayi, wai yau Mamawo ce ta dawo haka. Sir Abdallah kuwa idanu ya tsira mata yana mai jin yadda shishshekar kukanta ke ratsa dodon kunnensu. Cikin rauni da tarin kunya Maryam ta zube gaban Nina Tare da ɗaura hannunta a kan cinyar Nina cikin matsanancin kuka ta furta, "Don Allah Sista Nina, ki yafe wa Mamawo, na san ta cutar da rayuwarki, cuta mafi muni da zafi wanda mantawa da kuma yafewa zai yi wahala, amma yau a matsayina na 'yarta kuma 'yar uwarki ina mai roƙon ki yafe mata ko da za ta samu salama a cikin rayuwarta." Kai Nina ta girgiza tare da ɗaura hannunta a kan Maryam tana share mata hawayen fuskarta yayin da nata ke ci gaba da zuba ta furta, "A'a Sista Maryama, don Allah ki daina faɗin haka, ni Mamawo ba ta yi min komai ba, ko da ta yi min ma na yafe mata domin matsayin uwa take a gare ni, yanda ba zan iya ƙullatar mahaifiyata ba, haka ita ma ba zan iya ƙullatar ta ba." Rungume ta Maryam ta yi tare da faɗin, "Na gode, na gode Sista Nina, Ubangiji ya yafe miki kurakuranki ya kuma biya miki buƙatarki." Still idanunta na zub da hawaye ta amsa da amin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe nake ce muku bisalam.